Abokina, haka rayuwar nan zamu kasance? Ga abokanmu nan da manya-manyan motoci, ga gida bainaye masu kyau, ga shaguna. Mu yanzu kawai haka zamu kasance? Yanzu ka duba mu ayarinmu, abokananmu mun kai mu wajen 20 da wani abu, amma kowanne ya samu abin yi, amma kuma gashi yanzu mu ya kamata mu nemi.
To ka san mene? Ni yanzu zan ce wani abu, zan ce wani abu, saboda ka san kowane rayuwa akwai lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ne abokina? Ya kuke?
Lafiya Ya yau.
kalau wallahi. Majalisa. Kai, wato kun abokaina, akwai kuma matsala fa.
Wace irin matsala?
Akwai damuwa kaji. Matsala ce babba nake nuna maka ba. Dan in ba a mun maganin wannan matsalan ba, wallahi ba. Wata matsalan za ta iya ƙara faruwa, matsala kan matsala.
To Allah ya mana maganin
maganin mana
Kai, bari in fito muku ma a mutum kawai. Ni fa aure nake so.
Aure.
Aure? Amma kai sakare ne. Ana maganar abin da zai fishe mu, muna neman ya za mu yi mu samu kuɗaɗe manya-manya, mu sai motoci, mu yi gidaje bainaye manya, mu tara mata masu kyau a gida, mu samu rayuwa intacciya mai kyau. Amma kai ka zo kana mana wani maganar aure. Yaushe?
Wannan magana ce mai kyau ya kawo. Dan ya ce zai aure, ai ba abu bane aibu. Saboda aure sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abu ne mai kyau a ya kawo. Ko ba ka mutumi na?
Haka ne. Ina fa da magana. Ina da magana. Ta shawara ta ita ce ana ko da an san Bahaushe ya ce shawara cuta ce. Amma ni na alƙur'an magani ce. Ka je gun mahaifinka ka nemi shawararsa. Shi ne kawai. Da ba asa.
Ni alhamdulillah, ni ina ga wurin mahaifin na ma zan je ma kawai.
Gaskiya Ka je wurin mahaifinka ka gaya masa cewa aure kake so, kamar yadda ya kawo shawara, wannan shawara ce.
ba ni shawara mai kyau a yi. Amma abokaina, da Allah ku tani da addu'a.
Insha Allah.
Ba wannan na shi ma wani lokacin murɗaɗɗen mutum ne.
A'a, insha Allah.
Zamani ya riga ya lalace, nan famfon nan yara sai su zo su yi ta buge-buge. Fi sabilillahi. Kai, Allah ka shirya, Allah ka shirya mana yaran nan namu. Kai, wallahi sai su zo su yi ta buga famfo, ruwa yana zuba.
Baba.
Wa alaikum salam.
Lafiya, kana nan ne?
Lafiya lau.
Wallahi dama ina kan hanyar tafiya gida ne. Dama baba, wata yar magana ce na zo da ita, baba.
A to Kamaluddin, ka san me zai faru?
A baba.
Yanzu nan ba zai yi mu tsaya a tsaye ba, ka tunda an ce magana ne, ka ce magana mai muhimmanci.
A mai muhimmancin gaske ne, baba.
Ka gane?
Eh baba.
Je ga wajen zama can, mu je can mu zauna ko?
To shikenan.
Mu je, mu je, mu je. Kai.
Mahaifina, yau na zo ne mu yi magana, oh. Magana ce ta rayuwa na, aha.
Wa Kamalu, wallahi ka san yara abu na je abu da famfo ne, wallahi ka san tunda gwamnati ta haɗa mu da wannan famfo, yara sai su zo su yi ta buga famfon nan, ba abin da su ɗiba, su yi ta zubar da ruwa saboda barna.
Za a yi maganin su, baba.
Wallahi.
To ni yanzu baba, abin da ke tafe da ni wata yar magana ce, baba.
To Kamalu, me ke tafe da kai?
Magana ce dai.
To magana ce, magana kan me? Ka tsaya kana yayin da.
Baba, aure nake so.
What? Kamalu, ashe mutumin banza ne kai? Da girman ka da komai ka zo ka same ni ka ce min aure kake so?
To ai Baba, aure ai abu ne mai kyau.
Uwa ka kenan, mutum banza.
Na ga duk abokaina sun yi auren nan.
Uban ka, ni ban ki ba, aure abu ne mai kyau, amma mun zalin ka bai kai ba. Ba zan ma aure yanzu ba. Mutumin banza, mutumin wofi, karatu za ka yi.
Baba, don Allah ai muna aure, baba.
Ashe baka da mutunci?
Ai muna aure don Allah, baba.
Ina ne wajen mutumin banza, mutumin wofi.
Amma ka san baba, in ba abun aure ba zan baki cin yaran.
Kamalu, ashe mutumin banza ne kai?